Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 49 na marubuciya Bili Esfari wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tuni Baba Balarabe da yayan Maryam da Santi Marawiya suka yi sa asibitin cikin daren sanadiyar wayar da baba ya yi wa Baba Balarabe ya sanar da shi zancen dawowa 'yar ɗan uwan nasa. Shi kuma ya kira yaya Maryam ta kira Anti Marawiya ta sanar da ita. Kowannen su cike da farin ciki yake a zuciyarsa na ganin 'yar tasu, duk da dai a yanayin da ake ciki na nema ya kusar da wannan farin cikin nasu. Tsabar yunwar da yake ji goya shi Fatima ta yi, bacci ya ɗauke shi, shi kuma da Tanura ya koma gida don ya ɗauko musu abin da za su iya buƙata kafin gobe, don ya san ba za su wuce gobe ba. Shi yasa ko da su Baba Balaraba suka iso asibitin, Fatima kaɗai suka tara sai Baba na Kande. Ita ta wuce da su ɗakin da Rashida take kwance tare da yi musu bayani a taƙaice kafin da Tanura ya iso. Jingun jingume tarar da su kamar waɗanda akwai ya fashewa a cikin ciki. Ya wuce ciki ya ajiye kayan da ya zo da su, yana kallon gefen da Rashida ke kwance, hannunta liƙe da drip ya kusan karewa, sannan ya juyo nufi inda Baba Laraba ke zaune shi da mijin yaya Maryam. Sallama ya musu ya mika musu hannu suka gaisa kafin Baba na Kande ya musu bayanin cewa shi ne mutumin da ya zo da Rashida. Cike da girmama suka sake gaishe sai kafin ya nemi waje ya zauna yana fuskantar su. Masowa sa Anti Marawiya suka yi wajen su ma suka gaisa da Nura. Nan ya gabatar musu da kanshi a taƙaice. Ya kare magana da nuna musu Fatima yana cewa ita ce iyalinsa. Masha Allah, Baba Balarabe ya faɗa, sannan ya ce, ni sunana Malam Balarabe, ƙani ga mahaifin ita waccan yarinyar Rashida. Ita kuma wannan sunanta Maryam, wato yaya a gare mu ni da mahaifin Rashida. Wannan kanwar mahaifiyarta ce, sunanta Marawiya. Sai kuma shi wannan mijinta ne ga ita yayar tamu, wato Alhaji Ubale. Dukkaninmu da kake gani abu ɗaya muke, babu bambanci, kuma mu kaɗai ne iyayen Rashida a cikin wannan garin. Mun yi bakin ciki sosai a lokacin da muka rasa ta, wanda sanadiyar hakan ne ya haifar mana da shiga matsanancin damuwa kala-kala, har ya kai ga su iyayenta da suka haife ta sun kasa jure rashin ta, sun bar garin bayan doguwar jinyar da suka yi a asibiti. A yanayin bayanin da Baba Balarabe ke ya sa da ta nuna gamsuwa akan cewa su ɗin shakikanta ne na jini, don haka ya saki jiki da su haɗe da yi musu bayanin yadda suka tsince ta dalla-dalla da irin wahalar da suka sha. Shi yasa ba su nemi iyayen nasu da wuri ba domin ganin sai ta warke tukunna. Amma Allah bai yarda ba, ga baki ɗayan su kuka da tausayin halin da Rashida ta shiga ita da yaronta suka shiga yi, suna mai godewa Allah da ya mika ta ga hannun mutane na gari masu ɗimbin karamci da halacci. A daidai lokacin Little da ke goya bayan Fatima ya tashi ya fara musu-musu yana neman yin kuka. Nuruddin ya mika mata hannu ta kunce shi, ya mika shi hannun Malam Balarabe haɗe da cewa wannan shine abin da Allah ya albarkace ta da shi, wanda muka raɗa mishi suna Nuruddin bisa yardarta da kuma amincewarta. Hannu Baba Balarabe yana rawa ya karɓe shi yana gare mishi kallo. Dan wajen ɗauke yake da hasken wutar lantarki kamar rana. Tabbas ko ba faɗa ba wannan yaron jinin su ne, dan kamar sa sak da ɗan uwan nasa, wanda ita ma mahaifiyar tasa wato Rashida da shi take kama. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo masa yana mai jin ina ma ɗan uwansa bai tafi ba, ya ga irin kyautar da Allah ya masa ta hanyar da masa da yarsa da kuma abin da ta haifa. Rungume yaron ya yana jin tamkar ɗan uwan nasa ne kafin ya ji hannun yaya Maryam da ta kasa dangana tana ƙoƙarin karɓarsa. Murmushi ta saki a lokaci ɗaya, hawaye na sake zubo mata saman fuska. Lokacin da ta karɓi yaron ita ma tana faɗin, Allah mun gode maka da ka dawo mana da Rashida lafiya daga hannun bayinka salihai masu kyakkyawar zuciya. Ya Allah ka lulluɓe su da tarin nemominka tare da yalwataccen farin ciki mara yankewa a cikin zukatansu da kuma fuskokinsu. Ta ƙara shi magana haɗe da ɗaukan yaron tana sumbatarsa. Allah ka isar wa mahaifiyarka Nuruddin ita da iyayenka, ya yi maka sakayya kai da mahaifinka ga muguwar kakarka da ta nemi salwantar muku da rayuwa kai da mahaifiyarka. Katse ta mijin nata Malam Ubale ta hanyar cewa, to ai kuma dai me, Allah ya amsa addu'an mu tun daga 'yar mu nan ta dawo. Shin ashe hakan ya kamata ki ce bayan Allah ya sa Yarki ta dawo, ki daina irin wannan addu'a, domin ko ba komai dole ne Allah ya biyu ma Rashida haƙƙinta. Shiru ta da miƙa wa Anti Marawiya Little, ita ma ta karɓe shi, shafa kansa ta shiga yi cike da ƙaunarsa tana yaba kyawun yaron. Ganin da baki ɗayan su sun shagala ya sa Fatima komawa a cikin ɗakin da Rashida ke kwance. Tana zuwa ta iske ta farka daga allurar baccin da aka yi mata. Lokacin kusan ƙarfe 1 saura mintuna na dare. Da sauri Fatima ta matsa kusa da ita tana jero mata sannu. Ƙoƙarin tashi zaune ta yi ta dakatar da ita tana faɗin, "A'a, ki koma ki kwanta, maman boy." Tana dafa kafaɗar ta haɗe da ƙoƙarin maida ita kwancan. "Anti, da gaske su Umma sun yi tafiyar su? Da gaske ba san inda suka tafi ba? Shikenan ba zan sake ganin su ba?" Rashida ta faɗa cike da hawayen da suke zubo mata. "A'a maman boy, zaki ga su umman ki komai daren daɗewa. Hakan ba yana nufin kun rabu ba ne Rashida. Sai dai kawai Allah na auna imanin ki ne ta hanyar yi miki jarrabawa wata bayan wata, kuma dama haka rayuwar mumini take. Idan an yi masa jarabawa ya cinye ta, sai a sake yi masa wata jarabawa wacce ta fi ta farkon da aka yi masa, don kawai a ɗaukaka darajarsa da kuma imaninsa. Idan ya cinye su, ki yarda cewa za su dawo gare ki nan kusa ba da jimawa ba insha Allah." Cikin kuka ta ce, "Yaushe? A wani lokaci kuma anti, bayan zukatansu sun riga sun yi imanin cewa sun rasa ni kenan har abada?" Ki sa a ranki cewa kusa za su dawo. Haba maman boy, kar ki manta Allah subhanahu wataala yana faɗa mana kada mu kuskura mu yanke ƙauna ga rahamar Allah. Saboda haka me zai sa ki riƙa irin wannan maganganun? Ki yadda da Allah, hakika shi ya jarabce ki da wannan. Ita ma ki yi ƙoƙari ki cinye wannan jarabawar, kin ji? Saboda haka ki daure ki zamo cikin bayinsa masu haƙuri da kaddarar da ya jarabce su. Kin ji? Cikin kukan da ke cike da sauti Rashida ta fada jikinta tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka haɗa ni da su ummana." Ƙara kukan nata ya jawo hankalin su Bawa Balaraba da ke waje, da sauri suka shigo cikin ɗakin. Har suna rige-rigen ƙarasowa bakin gadon. Tana ganin su ta ƙara fashewa da wani kukan haɗe da rungumi Anti Marawiya. Tana faɗin, "Wayyo ummana." Babu yanda suka iya, domin rasa iyaye ta kowace irin fuska yana da matuƙar raɗaɗi a rai, wanda dole ko ana so ko ba a so a wannan gabar dole a barta ta yi kuka, domin ko an hana ta yin sa, raɗaɗin da take ciki a zuciyarta ba zai bar ta ta hannu ba. Sai da ta mai isar ta ta shiru, sannan ta je ta janye daga rikon da ta yi wa Anti Marawiya, ta kwanta akan gadon tana ajiyar zuciya. Har lokacin hawaye ba su daina fita daga idanuwanta ba. Sannu suka dinga yi mata ɗaya bayan ɗaya tana amsa haɗe da binsu da kallo, hawaye na ci gaba da zubo mata. Rarrashinta suka taru suna haɗe da ban magana da daddaɗan kalamai, amma baki ɗaya ita ba abin da take gani sai hoton fuskokin iyayen nata da bata san ranar da za ta kuma haɗuwa da su ba. Gabaki ɗaya ta kasa tsaye da zubar hawayen nata, wanda hakan ya sa da Tanura ya je ya kira dattin da ya duba ta, ya zo ya sake mata allurar bacci bayan Anti Marawiya ta saka mata litir da ya fara kuka, ta bashi nono ya sha. Bacci mai nauyi sosai ne ya ɗauke ta, sannan Baba Balarabe ya ce da Anti Marawiya ta je gida tun da dare ya yi sosai, lokacin ƙarfe 1:30. A tafau ta buga kai ta ce babu inda za ta je, a nan za ta kwana. Dan gani take yi za a iya sake ɗaukan ta idan ta je gida kafin ta dawo gobe da safe. A dole aka ƙyale ta tunda ta nace akan hakan. Kiran mijinta ce ta sanar da shi a nan za ta kwana, kuma cikin sa'a ya amince mata. Don mutum ne wanda bai da matsala. Kuma bayan haka su biyu ne a wajen mijin nasu. Shi yasa bata damu ba sai ta koma. "Fatima da Tanura, ya kamata ku koma gida saboda akwai gajiyar tafiyar da kuka yi. Kuna buƙatar huta sosai. In ya so ni da kanwar mahaifiyarta za mu kwana nan idan babu damuwa. Ko da za a buƙaci so wani abu, kun ga ina nan, babu matsala." Ji Fatima ta yi kamar ta kwalla ihu, don har ga Allah bata so barin asibitin ba, amma saboda da Tanura ya amsa yasa dole babu yanda za ta yi ta hakura ta miƙa wa Anti Marawiya litir. Kamar za ta yi kuka ta karɓe, sannan suka yi mata sai da safe suka tafi. Sai turo baki take yi. Kallon ta yana tuƙi yana murmushi a da cewa, "Fatima, me abun bacin rai? Naga kina ta wani turo baki." Sai da ta kalle sannan ta mai da kanta gefe ta ce, "Me yasa kai ma baka ce a nan za mu kwana ba?"
Allah bana son rabuwa da maman boy da little ɗin nan nawa. Shine kai har da wani miƙewa da sauri irin hakan yayi maka daɗi. Dan Allah kalli fa inda ka sa muka taho. Yar dariya yayi daidai lokacin da suka iso inda 'yan sanda suke a bakin titi. Ya ciro ID card ɗinsa ya nuna musu. Suka dudduba mota suka ga ba komai, suka ba shi izinin wucewa. Bayan sun wuce wajen ya juya kalle ta tare da ɗora hannunsa saman hannunta. Ya ce, ki yi haƙuri kin ji matar, ba haka nake nufi ba, amma ya kamata ki san cewa yanzu ba mu da wani saurin iko a kanta. Mu kawai masu taimako ne. Mu nemi cikar ladar taimakon da muka yi, kada mu nemi shiga hurumin da iyayenta kaɗai suke da haƙƙi a kan shi. Kada mu tauye ladar mu ta hanyar nuna ra'ayin zukatanmu bayan mun san a yanzu sun fi mu tsananin buƙatar kasantuwa da ita. Ko ba haka ba ma ai dole mu rabu da su ko ba ma so. Na haka daga yanzu ki fara koya zuciyarki yanda za ta jure rashin su a kusa da mu, kin ji ko? Ba tare da ta amsa masa ba. Ta ɗora kanta saman kafaɗarsa har suka iso gida bata ce komai ba. Shi ma Baba Balarabe kiran iyalansa ya faɗa musu. Ɓangaren su Babba fa suna dawowa daga filin jirgi suka haɗa kuɗaɗen da za su kai yaya Hauwa asibiti tare da wata ƙaramar jaka da kowannen su ya sa kayansa kala ɗaya da za su yi amfani da su don sai gobe za su dawo. Kasancewar akwai nisa sosai tsakanin Kano da kuma Sokoto garin Shehu, wanda ko da sun isa da wuri ba za su kammala abin da ya kai su ba har sai dare yayi. Na haka dole su yi hakurin juyowa gobe idan Allah ya kai mu bayan sun kammala abin da suke yi. Ban kwana suka yi da Inna Bilkisu bayan Babba Usman ya jaddada mata kada a bar yaya Hauwa da yunwa kafin su dawo. Su yi ƙoƙari ko ta taga ne su dinga ajiye mata abinci har Allah ya dawo da su lafiya. Sannan suka tafi. Akan hanya suka ci karo da Inna Rukayya ita da Baffa Ali, tafa suna magana a ƙasa ƙasa. Kallo ɗaya Baffa Ali ya musu ya ɗauke kai, Inna Rukayya kuwa harara ta zabga musu waɗe da yin tsaki ta wuce tana faɗin. Ƙarya dai fure take yi ba ta yaya kuma ramin ta ƙurarre ne. Sun yi abu ya sha musu kai. Baffa Usman kansa ya sha faransa a ɓace, Baffa ne ya riƙe masa hannu tare da cewa haba Usman, kada ka taya mahaukaci hauka mana. Ka bar ta ta faɗa abin da ke ranta domin da kanta take. Tafi mu je. Ko ni ne a matsayinta zan faɗa abin da ya fi haka, musamman idan akwai rashin hankali a tattare da ni. Ya ja hannunsa suka tafi. Yana jin sanda suka kwashe da dariya Baffa Ali yana faɗin Allah dai ya raka taki gona. Inna Bilkisu kuwa da kanta ta je ta buɗe ɗakin yaya ta ajiye mata abincin haɗe da yin tsaye a bakin ƙofar ɗakin tana kallon ta. Gani ta yi ana buga yaya Hauwa a jikin bangon ɗakin kafin a ɗaga ta sama a yara ƙasa. Bata sha mamaki ba sai da ta ga an juyar da kanta gefe yana kallon sama, sannan an malmarkwashe mata hannuwa sun koma baya. Ƙafafuwanta kuma an buɗe su kowace an ja ta gefe. A haka ta ga tana jin ciki ta zo inda aka ajiye kwanon abincin ta kifar da shi a ƙasa. Ta sa bakinta inda dabbobi ke yi. Kuka ne ya ƙwace wa Bilkisu ganin yadda aka maida ita kamar wata muguwar dabba. Da sauri ta ja ƙofar ɗakin ta rufe ta bar wajen tana kuka. Ko bata tambaya ba ta san wannan aikin shedanin aljanu ne. Dan haka ta je ta ɗauko rediyon da ta sa karatun Alkur'ani ta nufi ɗakin. Da sauri Yusuf ya rubuta da cewa Inna Bilkisu kada ki haka. Baki san waɗannan kala ba ne, kada garin taimako ke ma su nemi cutar da ke. Ki bari tunda su Baffa sun je nema mata mafita. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama da nake cewa a yi saurare lafiya.